Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ko yanzu Hajiya Siya Umar ta saduda, ta bar zancen raba auren da ta ce muddin tana raye sai ta ga bayan wannan baƙin auren namu. Da za a ce ma za ta ci nasarar rabawar a yanzu, da sai na fi kowa farin cikin hakan. Matsala ta ɗaya shine karatuna da zai iya samun cikas. Wani shawara ne ya zo min in jure in ƙara haƙuri akan wanda nake na zaman kaɗaici ni kaɗai a ƙaton gidan nan har lokacin da burina da na iyayena zai cika gare ni na kammala karatuna. Dan yanzu komai ina fahimta, ga kayan koyon komai a wadace, ban da matsala ta ko'ina in dai kan karatuna ne. Tausayin mahaifiyata da na baro a cikin wani hali, duk da ba ta nunawa, tana ƙoƙarin ɓoyewa. Na san wannan abun ba ƙaramin taɓa mata rayuwa ya ba. Dan na fahimci Mamu na tausaya min, tana matuƙar son ganin rayuwata ya inganta a duniyar nan. Ban san yadda aka yi ba, ana saura sati mu koma karatunmu ya shigo gidan kamar an jefo shi. Ina zaune ina kallon wani shiri na Musulunci a TV mai suna Women in Hijab. Ƙafana suna miƙe saman ɗan center table, ina tauna ɗan popcorn ɗin da ya zama min ɗabi'an ci. Ya zama min ɗabi'ar ci ko da yaushe. Ganin shigowar shi ya sa na ɗan ruɗe, na miƙe tsaye ina mishi sannu da zuwa. Ya amsa min kamar dai kullum, ya nufi hanyar sama. Har ya fara hawa ya juyo yana faɗin, "Ki shirya nan da minti 30 kafin in fito." Haka kawai ya faɗi ya sa kai ya haye sama abin shi. Na bi shi da kallo ina tunanin wani irin shiri yake magana kenan. Haka nan na miƙe na shiga ɗaki, sai kuma na rasa wani irin shiri zan yi a ɗakin. Lokacin ba wasu kaya sai dogayen riguna, dole ɗaya na zaɓa har ƙasa. Wani mai adon ja da baƙin jan maroon colour da adon baƙi gaban rigar gyalen da zai shiga da kayan. Na yafa na rufe daga kaina zuwa wuya. Duk da haka ina jin kaina kamar a tsirara ne. Duk da rigar ya rufe min ko'ina. "Wai baki gama shirin ba ne?" Ya faɗa a ɗan hasale. Da sauri na ɗauko ɗan jakana na fito daga ɗaki ina faɗin na gama. Kallo na yayi daga sama har ƙasa, ya kawar da kai ga kallo na tare da fara tafiya. Na biyo bayan shi. Daga can cikin motar ya ce, "Wa zai kulle maki gida?" Jikina na rawa na koma na ɗauko key inda nake ajiyewa, na zo na kulle gidan. Na nufo wurin motar don tsoron shi da nake ji. Na takure wuri ɗaya zan shiga bayan motar. Wani harara da tsawa ya min, sai ganina ne a gaban motar zaune. Ya bar gidan sosai yake gudu da motar, ni dai ban san inda muka nufa ba. Dan ba garin na sani ba, kaina a duƙe. Dan na gaji da kalle-kallen abin mamaki a idona. Ga tafiyar mai nisa sosai da alama. Dan tun rana har wani lokaci muka isa gurin. Jin hayaniyar mutane ya sa ni ɗago kai a hankali. Wani signboard na gani an yi rubutu manya a cikin style. "Welcome to Cumbria Picnic Lake." Bayan motar ya buɗe ya miƙo min wani baƙin coat na mata. Kallon rigar na ya ce, "Ki saka, in ba haka ba sanyi ya illata ki a nan." Da sauri na karɓa na saka, sai ga rigar ya zo min har iya gwiwa. Sai dogon rigar da ke jikina ya koma kamar siket. Waya ya yi, ban ji me aka ce ba, na ji ya ce, "Mu je don Allah." Bin bayan shi ne ina faɗin, mutum haka komai a hasale yake yin shi. Zaune suke duk da duhun da ke gurin, sun saka wuta a tsakiya. Wasu na ƙwallo, wasu na shaye-shaye, wasu a kwance. "Hi Omar, we are here." Muryar Mary na ji sun sauka a kunnuwana lokaci guda. Da sauri na ɗan kalli wurin, na ƙarasa ta hanyar bin bayan shi zuwa inda suke zaune cikin yashin teku da wasu mutanen da kusan rabin jikinsu duk tsirara ne. "Unbelievable! Wa nake gani nan kamar Fatima?" Ta faɗa tana ƙoƙarin tasowa daga inda take zaune ɗin. Hakan ya sa waɗanda suke tare a zaune suka juyo suna kallon mu. Tasowa ta suka yi ɗan wani musayar gaisuwa na gefen mu muke. Ni dai ina tsaye ina kallon ikon Allah. Ta bar shi zuwa wurina ta yi min irin wannan gaisuwar. Hannunta yana riƙe a cikin nawa take tambaya ta yaya karatu. Na ce da ita alhamdulillah. Ɗan bubbuga min baya ta yi tare da jan hannuna zuwa wurin mutanen da ke zaune tare da ita. Tana faɗin, "Meet Umar sister. Fatima tana karatu ne a nan ƙasar."
Ta zo daga Najeriya ne ita ma. Suka ƙara kallo na suna faɗin "She so beautiful", tare da tambayar Mary ɗin yaushe na zo ba su sani ba. Tana faɗa musu ne hankali na ya je gurin Yaya Umar da ke rungume da ‘'yar shi zaune a cikin ƙasa. Suna hira cikin kwantar da murya, yana rungumar yarinyar. Cewar da Mary ta ga abokanta mu gaisa ya dawo da hankalina inda suke. Hannu suke ƙoƙarin miƙo min, na yi saurin musu jam'i. Gabaki ɗaya na gaida su. Dan na san ko mazan za su yi ƙoƙarin miƙo min hannunsu hakan gare ni. Wanda na san sai dai in ba Mary ɗin kunya, dan ba zan karɓa musu ba. Mary ta yi saurin cewa hala ba al'adarmu ba ne mun riƙe addininmu sama. Hakan ba al'adarmu ba ne mun riƙe addininmu sama da komai, don haka mijinta yake shi ma. Sai suka sa dariya a tare lokaci guda kamar ya san me suke yi ce ke zo nan. Za ka ce ba da ni yake magana ba. Ganin ni kaɗai ke jin Hausa a gurin na san da ni yake magana. Na juya a hankali zuwa inda suke da shi da ‘'yar shi ɗin. Ya rungume ta wannan karan. Ki zauna, ya ce da ni. Ya nuna min wurin zama da hannun shi, hakan ya sa da sauri na yi abin da ya ce min. Na kai zaune saman yashin a kusa da su na zauna tare da ɗan takurewa a guri ɗaya. Fuskokinmu yana facing ɗin ruwan. Sakin iska ke ta kaɗawa a lokacin, mutanen wurin ba adadi, kowa da abin da yake yi a gurin, ba wanda ya damu da wani. Ina can ina kalle-kalle na ji muryar shi yana faɗin, ke ‘yar nan nake son ki riƙe min, kada ki bari tana bin wa'incan. Ya nuna su ba tare da ya ɗaga hannu ko kai ba. Da ɗan mamaki na ɗan kalle shi ya ce i, na san yarinyar tana da sabo, za ta saba da ke idan kin nuna mata kulawar da ya dace. Yana faɗin haka ya miƙe ya bar mu da yarinyar zaune tare da hannu. Ya bar mu zaune tare, ɗan hannu na miƙa mata sai ko ta zo gurina. Yayin da hankalina yake gare shi ina kallon inda zai tafi. Muryar ‘yar yarinyar ya dawo da hankalina gare ta. Kallonta ne na ga ta ɓata rai tana faɗin "I want to sleep now." Yanayin maganar ta ya ban sha'awa ganin ta yi ƙaranta sosai da zuwa irin guraren nan haka. Fuskata take kallo take maganar. Na ɗan sakar mata murmushi kaɗan na ce ta zo ta kwanta a jikina. Ba ta ƙi ba sai ta matsa inda nake zaune. Zaune muke ƙafafunmu a cikin ruwan. Na rungume ta sai ƙoƙarin tunanin ƙannena yadda suke yi da yadda nake yi da su, a hankali na kai hannuna saman kanta da ke da kitso huɗu na kalaba. Ya ji ɗauri da ribbon masu kyau. Ina ɗan bin zanen kitson da hannu na ji yadda take sauke ajiyar zuciya a hankali. Alamar barci na zuwar mata a lokacin. Ta ce, "My mom sing for me." Idan ina jin barci duk dare. Na ɗan kalle ta. Irin kamulalliyar fuska na ce ban iya irin waƙar da mamanki take yi ba ne ai. Ta ce to ki yi kowane iri kika iya. Na ɗan yi tunani kaɗan sai na fara karanto mata Fatiha har zuwa ƙarshen shi. Na kai aya na yi shiru don na ɗauka ta yi bacci saboda yadda ta lafiya a jikin nawa. Lokacin sai kawai na ga ta ɗago kai ta kalle tana faɗin me yasa na bari kuma. Me yasa na bari kuma ta ji daɗin waƙar sosai. Ci gaba ne da maimaita mata karatun ina ɗan taɓa mata kai a hankali. Yanayin da nake ciki ya sa na zarce da karatuna a cikin zazzaƙar murya ba tare da na san ina ɗaga murya sosai ba a lokacin. Sannan a hankali suke taruwa suna kallon yadda nake karatun. Su ba sa raina abin kallo a wurinsu. Hakan ya jawo hankalin su Mary gare mu. Ta tako har zuwa inda muke zaune ɗin. Hannu ta miƙa tana faɗin tana baki wahala ko Fatima? A daidai lokacin da take miƙa hannu don ɗaukar yarinyar a jikina. Tana faɗin ina dad ɗinta ne ya bar ki da ita haka? Abin mamaki ga yarinyar da ta yi nisa a barci saman jikina. Uwar na taɓa ta da niyyar ta ɗauke ta saman jikina ɗin. Don ta fahimci abin da nake karantawa yarinyar nata a lokacin. Uwar na ɗaga yarinyar sai ta zabura ta ƙanƙame min a jiki tana girgiza kai tare da faɗin "No, no, zan tsaya a wurin wannan antin ɗin." Daga bayanta ta ji muryar mijin yana faɗin ki ƙyale su tare, ko kin manta da alaƙata da yarinyar ne? Ko kin manta da alaƙarta da yarinyar ne? Yana gama faɗin hakan yarinyar ta ce "Thank you, Dad." Ta mayar da kanta saman jikina kamar ta koma barci lokacin. Kamar ta koma barci lokacin. Ina mamaki a raina don kalmar godiyar da ta jefa wa uban tana a lokacin. Tana jefa wa ubanta a lokacin yana nuna ta ji daɗin hukuncin da ya yanke a kanta kenan. Na hana uwarta ɗauke ta a wurina. Can na ɗauka ta yi barci ne saboda irin lafiyar da ta yi saman jikina ɗin lokacin. Sai na ji muryarta tana faɗin "What's your name, please?"
Ta faɗa tana ɗago kai tare da duban fuskata da ke manne a jikinta lokacin. Kallonta na ɗan yi, na ce, "Fatima." Sai na ga ta girgiza kanta tana faɗin, "Okay, I will call you Aunty Fatima." Na ɗan yi shiru ina mamakin wayon ƙaramar yarinyar haka. Na kalle ta na ce, "Ba kin ce kina jin barci ba da farko? Ki yi barcin ki tunda Daddy ya ce a bar ki a nan gurina." Ajiyar zuciya na ji ta sauke tana sunne kanta da kyau saman ƙirjina a hankali. Mary da ke rungume da hannayenta tana tsaye da ƙawayenta duk baƙaƙen fata ne. Suna tambayar ta yaya muke da mijin nata. Sai da ta sauke ajiyar zuciya ta ce ƙanwar shi ce. Wata ta jefo mata tambaya da faɗin uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ce ‘yar step mom ɗin shi ne. Mahaifi suka haɗa da shi kawai. Ta ce tana ƙoƙarin tafiya wurin mijinta. Amma kyan yarinyar ya yi yawa. Ya nuna kamar ba jininsu ɗaya ba. Wani fannin sai dai kuma na fari da suke da shi kawai, don wannan tana da zubin 'yan Arab sosai. Bata juyo ba ta dai wuce shi yana tsaye yana kallon ruwa, babu komai a ranshi sai tunanin ƙarfin hali kawai yake da tsayuwa a wurin taron nasu. Ya yi ƙoƙarin mata kara ne kawai don taya ta bikin da za su yi na Easter da ya gabato kowane shekara. Wannan dalilin ya sa ya ɗauko ni don manufa biyu. Na farko na zo don 'yar shi, sai na biyu ya san zan ɗan ji daɗin zuwa cikin mutane da na kwana 2 a zaune a gida ban fita ko ina ba. Karatun da ya ji ina wa 'yar shi ne ya ƙara ɗaga mai hankali. Abin da ya dace a ce shi ya fara tunanin koya mata hakan, sai ga shi ya ji ya gani da idon shi na yi hikimar koya wa yarinyar karatun addininmu lokaci guda. Hakan ya yi mai daɗi sosai a zuciyar shi har ya saka shi tunanin wani abu abin da ya san ba zai yiwu ba ga 'yar nashi. Sai a lokacin hikima da basira. Jin hannun Mary da ya saman jikin shi tana ƙoƙarin rungume shi ne ya sa shi sauke ajiyar zuciya a hankali. Ya juyo da ita zuwa gaban shi, goshinta ya haɗa da nasa kafin ya haɗe da jikinta. Ya rungume ta yana ɗan sakin murmushi wanda hakan ne halin shi idan yana cikin yanayin jin daɗi. Daga inda nake zaune na miƙe da yarinyar a saman jikina da ƙyar, ina dube-duben inda zan ga iyayen nata. Dan sallar da na tuna ban yi ba a lokacin. Ina son samun keɓaɓɓen wuri da zan gabatar da sallah ɗin. Hango su na yayin da suke tsaye rungume da junansu. Wurinsu na nufa a hankali ina faɗin lokacin sallah ya yi. Zan shimfiɗe ta in yi sallah ne. Dan har azahar ban sami yi ba a lokacin. Ba tare da ya saki Mary a jikin shi ba kuma bai yi magana ba. Ya bani amsa ya juya ya fara tafiya. Ni dai na gyara yarinyar da nauyinta ya cika min hannu sosai a lokacin. Na bi bayan su muka jera har zuwa gurin motarsu da ke can ajiye, ɗan nesa kaɗan da inda muke ɗin. Buɗe motar ya yi juyo ya karɓi yarinyar tare da faɗin sannu da ƙoƙari. Kamar ba da ni yake magana ba za ka ce. Ni ma ban amsa ba, amsar yarinyar ya yi shimfiɗe ta a bayan motar. Don haka yin na juya zuwa bakin ruwan da ke ta feso mana. Ina ƙoƙarin tattare hannun rigata don yin alwala. Na fara, na ga shi ma ya zo yana alwalar a can ɗan nesa da inda nake. Ina idarwa na hango ya shimfiɗa mana abin sallah a gurin motar shi. Kusan tare muka yi sallolin da ake bin mu ɗin don shi ya ja mu sallah lokacin. Sai bayan mun idar ne na ga Mary tana fito da kayan abinci a bayan motar tashi. Ya taimaka mata suka jera kayan a gurin. Shi ya min bismillah, na ce a ƙoshe nake, ba na jin yunwa. Ɗan kallo na yi a dake yana faɗin me kika ci? Tun ɗazun muka bar gida, don haka ki zuba abin da ranki ke so a nan ki ci.
Ina cikin mota zaune nake barci cike da ɗimbin mamakin wannan abubuwan rayuwar wahalar da na gani yau a rayuwata. Wai abin mamaki ɗan adam ya hana kanshi barci yana rayuwar sharholiya saboda jin daɗi. Saboda jin daɗin duniya da ya mai yawa. Za ka ce wurin kasuwa ne, har tsaffi akwai wurin da yara ƙanana na goye an hana su barci su ji daɗin dare saboda wannan shirmen banza. Sai ciye-ciye suke ƙungiya-ƙungiya suke ta faman yi. Barci na samu ya ɗauke ni cikin mamakin ya Umar wanda ya yi watsi da addinin shi da ɗabi'un al'adar shi akan mace. Alarm ɗin agogon da na saita don jin lokacin sallah ƙarar shi ya tayar da ni daga ɗan barcin da na sami.
Da mamakin da na kwanta da shi na farka, don sai in ce wurin ya fi lokacin da na kwanta barci cika. Tsaffi ne da yara har na goye, ga su nan ƙungiya-ƙungiya, sai masha'a da raha ake yi a wurin, babu zancen tunanin Allah. Mamaki kan yau na sha shi wurin kallon abin al'ajabi da mamaki.
A ce mutum mai ilimi irin ya Umar ya biye wa wani aƙidar banza na mace don dai kawai ta ji daɗin haka a ranta. Ga shi ya zo ya maida kanshi wani ƙatoton ƙaton jahili a cikin addinin shi saboda kawai ya daɗaɗa wa macen da yake so rai. Na daɗe zaune cikin motar ina saƙe-saƙen zuci ni kaɗai. Ina hango su daga inda suke zaune ɗin. To wai ni ma a wane matsayi nake a wurin nan? Dan ban fahimci dalilinsu na kawo ni wannan wurin haka ba. Ko wannan ne wayewar da Mary take kiran tana son ya kai ni makarantar da ta zaɓa in yi? Ko ma dai ma menene, na bar abin a raina kamar yadda shi ma ɗin ya bar ni a rufe. Ni dai burina in samu in kammala karatuna in koma gida, wurin ahalina. Sai dai na sha alwashi a raina cewa da zarar mun koma gida zan faɗa wa kawu da Amma irin zaman tambaɗar da suke yi da arniyar matar shi a Turai. Kallon yarinyar da ke bacci a jikina ne na dab da ta wacce take kwanciya dab da tagarta. A hankali cikin sanyin jiki na buɗe motar, a hankali na fito. Ƙara kallon su ne da wani irin ƙyama da tsana. Don sun cutar da ni na zuwa wannan wurin da ni haka ina zaune ƙalau abina. Cikin sanyin jiki da kasala na fara tafiya a hankali zuwa nesa da inda ba mutane sosai. Na ɗan tattara hannun rigar sanyin da ke jikina, a hankali na fara gabatar da alwala. Don asuba ya gabato sosai a lokacin. Na kusa kai ƙarshe na ji murya a bayana ana faɗin, "Hi babe, idan ba damuwa zan so kasancewa da ke. Ko kina tare da wani ne a gurin nan?" Ban ɗago ba sai ƙoƙarin alwala nake yi har na idar. Na ɗaga yatsana sama ina hailala ga Ubangijin Allah. Ya ce, "Wow, so you are Muslim girls baby. Kin zo da wasu ne ko ke kaɗai ne a gurin nan? Zan so mu ɗan kasance tare da ke na ɗan wani lokaci." Na so yi mai rashin mutunci sai na tuna nan ba Najeriya ba ne, kada ya zo ya tura ni cikin teku. Ruwa ya wuce da ni a banza ba a san na mutu ba a wannan wurin. Ke, idan kin gama abin da kike yi ki zo ki wuce, ya Umar ne ke magana a bayanmu. Da sauri na shafa na raba baturen, zuciyata yana min ƙuna da maganganun da ya rattaba min. Wurin motar na nufa ina ƙoƙarin tayar da sallah yayin da na bar su can tare da baturen. Ko me yake faɗa mai oho. Ganin zan yi sallah ya ƙyale ni ina kallon shi, shi ma can gefe ɗaya yana sallah a cikin yashin teku. Ke, idan kin idar ki tashi mu je. Ya ce min wannan ke ɗin da yaya ke faɗa min wai dai ko bai san sunana ba ne wai? Na tambayi kaina. Mota muka shiga muna baya da ‘yarsu, har lokacin tana barcinta sai gyara kwanciyar da ta yi saman jikina tana dunƙulewa a wuri ɗaya. Ba kan garin na sani ba, don haka ban san titin da yake bi da mu ba a lokacin. Ni dai tun muna tafiyar arziki har ya kai na gaji, ina ɗan jan tsakin da na ɗauka a zuciyata nake yi. Mary ce ta fara juyowa inda nake zaune tana faɗin, "Kin gaji ko? Sorry Fatima, kin taya ni zuwa Easter da abokaina da ‘yan uwa da abokan arzikina. Na ji daɗin hakan da kuka yi min, ke da ɗan uwanki." Magana take tana murmushi cikin nuna farin ciki irin na wanda ya ji daɗin abun, yayin da idanuwanta ke kaina a kafe. Ɗan murmushin yaƙe na ƙarƙaro a fuskata ina jin ta. Ta ɗan juya ta kalli mijin tana faɗin ta ji daɗin wannan kasancewar da ya yi da su. Har da masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.